Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'ar wannan gida mai albarka, barkanku da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka, amin summa amin. Ya kwana biyu, ya ayyuka, ya harkoki? To Allah ya ƙara buɗi, Allah kuma ya ƙara fatahi a cikin dukkanin lamura. So masha Allah. A yau mun zo muku da sauka ta Alƙur'ani. Wannan wata mujarrabar sauka ce. Wacce in dai mutum ya tsaya tsayin daka akan wannan sauka, to insha Allahu kai da talauci kun yi hannun riga. Wato ba ka ba talauci, babu talauci babu kai. Domin sauka ce wacce ake samun dukiya, ake samun alkhairai, ake samun fatahi, ake samun ƙarin girma a cikin harkoki, ake samun yalwatar arziki da abubuwa na alkhairi insha Allahu ta'ala. Kuma wannan sauka mujarrabun ne insha Allahu. Dan Allah ya sa wannan ne zuwanka na farko wannan tasha mai albarka, ku daure ku danna mana subscribe da kuma ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi sharing na bidiyoyinmu domin 'yan uwa su amfana. Alhamdulillah. A yadda ake wannan sirri na sauka, shi ana karanta ainihin Alƙur'ani ne, wato ana yin sauka Alƙur'ani. Amma abin da ake so duk izu, ko Warshu ne ake amfani da shi ko Hafsu ne, to duk izu ana buƙatar za a karanta Iza waƙa ƙafa ɗaya, Yasin ƙafa ɗaya, Tabara ƙafa ɗaya. Duk izu idan an zo haka za a yi. A haka har a zo ainihin wato a gama karatun gaba ɗaya izu 60. Misali yanzu mutum idan ya zo farawa farin farko, mutum zai karanta Fatiha. Idan ya karanta Fatiha sai ya karanta Iza waƙa, sai Yasin, sai Tabara. Sannan sai a fara daga Baƙara. Izu na Baƙara shine an yi masa na farko kenan. Lokacin da aka je aka zo wa iza laqu, na Warshu kenan mu da muke Warshu. To in mutum ya zo wa iza laqu, ita ma zai tsaya ya karanta ainihin Iza waƙa ɗaya, Yasin ɗaya, Tabara ɗaya. To haka idan mutum ya zo sai ƙulu sufaha'u, ita ma haka za a yi. Wa zikrullaha haka za a yi. Tilkar rusulu haka za a yi. To a haka dai za a to har a zo Sabbi. Insha Allahu. To idan aka kammala an yi ɗaya kenan. To a haka ake so a yi sauka tara ko kuma sauka 11, shine adadin saukar. Kuma insha Allahu dalilin da ya sa muka kawo muku wannan sauka saboda falalar wannan wata, saboda wata ne na Alƙur'ani, kuma wata ne wanda ake so a zama mutum ya zama ya jajirce. Idan Allah ya sa ba za ka iya yin saukar gaba ɗaya ba, za ka iya sawa a yi maka. Ƙwarai da gaske. Ko kuma ka yi biyu ne ka samu, uku ne ka samu, ka sa a yi maka ragowar. Saboda sirri ne mai ban mamaki. Wannan sirrin sirri ne wanda mutum fa in kuɗi ne, in wanda ya san darajar ta ne, ya san darajar Alƙur'ani, ko kuma aka taɓa yi wa mutum wannan, to ina mai tabbatar ma ko miliyan nawa aka ce mutum ya bayar ba zai yi gaddama ba. Saboda abu ne wanda yake mujarrabun, an yi an samu nasarori sun fi a ƙirga. Saboda sirri ne mujarrabi insha Allahu ta'ala. Dama shi Alƙur'ani shifa'un ne li kulli dawa'un. Wato shi Alƙur'ani wato waraka ne ga dukkanin cuta, kuma maganin talauci ne. Ƙwarai da gaske. Saboda haka lallai sai a ƙoƙari insha Allahu ta'ala. Kuma yankan da ake, ana samun bunsuru ko kuma rago. Shine yankan wannan aikin. Amma sai an cika wannan adadi 11 ko kuma tara, sauka tara ko sauka 11 shine ake wannan yankan. Insha Allahu ta'ala.